أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a, 2 ga watan 2, watan Safar, bayan hijiran fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da 25 ga watan 8, miladiya shekara ta 2023. Yan uwa, kamar dai da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafin mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayatid Diniya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci. Littafin nan na Shekhin Malami Abil Hassan Aliyu ibn Habib Al-Mawardi, littafin da ya wallafa yau kusan shekara 1000 game da tsare-tsaren mulki a musulunci. Har wa yau wannan littafi ya ƙunshi babubuka ɗaya-ɗaya har guda 20. Yanzu muna babi na 15, babi wanda ke bayani game da hukunce-hukunce da suke da alaƙa da ƙasa wadda aka raya. Ƙasa ce matattar ƙasa, barren land, daji ne, mutum ya ɗibi daji ya je ya raya shi, ya nome shi, ya zama yanzu ya zama ana iya rayuwa, ana iya amfani da shi. Can da ga ƙayoyi, ga hakukuwa, ga abubuwa, ƙasar ba daidai take ba, ya raya ta. Muka ji cewa ashe wanda ya yi wannan ya mallake ta, mallaka ta duk abin da yake son ya yi zai yi, in noma ne, in domin zama, duka zai yi. To bayan mun gama wannan bayani a satin da ya gabata, sai muka shiga wani bayani na game da waton bayan mutum ya raya gona ko gida, interest ɗin da yake attached to wannan wurin, wanda hanya ce a access road wadda take kai mutum zuwa ga wurin shi, ko kuma inda ya jawo ruwa da wata farfajiya wadda dai wannan wurin duka yana cikin maslaha ta wannan wurin da ya raya. Muka ji cewa ashe ko shi ya mallake shi. Don haka ba za ka zo ka raya wuri ba, wani ya zo ya matse ma farfajiya. A sai dai ya yi gaba can inda ka jawo ruwa, ya zo ya ce zai raya shi, ai wannan wurin baya cikin wurin da ka raya, ai wannan yana da alaƙa da wurinka, kuma shi zai ba wurinka ma'ana. Kun gane ko jama'a ko? Don shi ne za mu ga idan karatu ya tafi, za mu ga ashe irin yadda magabatanmu suke da tunani wajen duk da filoti da ake sakawa, irin basirar da suka sa a wurin. Don haka ashe irin wayanda suke gina fulotai, suka ɗiba fulotai kawai su iyaka daga ga wuri ga wuri, Ina hanya? Babu. Access road? Babu. Wajen ruwa? Babu. Wajen shan iska? Babu. Za mu ga irin basira ta Sayyidina Umar yadda tsara wa'annan abubuwa. To don haka wannan karatun da za mu yi shine a shafi na 232 a sakin layi na biyu. Shafi na 232 a sakin layi na biyu. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce wa amma, mun dawo baya ne kaɗan domin abin ya yi ma'ana. Wa amma harimu ma ahyahu min almawati li sukuna aw zar'in fa huwa inda Shafi'i mu'tabarun bima la tastaghni anhu tilka al-ardu min tariqiha wa fina'iha wa majari ma'iha wa maghiziha. Yace nan harim, wato abinda filinka na gida ko na gona yake bukata shine harim anan. Bukatarka easement, ina ga haka ake kira ne a law ko? Easement ɗin da kake amfana da shine na ƙasar da ka raya domin zama ko noma. Ya ce a wajen Imamu Shafi'i shine ana kula da ita, duk abin da wanda yake da wannan gonat ko gidan da ya raya baya iya rayuwa, baya wadatuwa sai da shi, yana buƙatar shi, to ana considering ɗin hakkinka ne. Ashe jama'a, idan za a tsara fili, duk abin da kake, ba wai ƙwallin wannan ɗakin ka da ka raya ba kake cikin gidanka wai shi kawai ne hakkinka. A'a, akwai buƙatar inda za ka buɗe tagogi, akwai buƙatar inda ƙila za ka yi in rijiya ce in babu ruwa, in ma ruwa ne wajen da za ka ja ruwa. Yanzu da muke lokacin lantarki, wurin da za a jawo wuta, duka hakkin na mai wannan wurin ne. Ya ce wanda dai rayuwar wurin ba za ta yi ba sai da shi. Kun ga idan ƙasa ce ta noma, dole sai ka samu hanyar wadda za ka yi gando, canal, ka yi abin nan domin ka jawo ruwa wanda zai shigo gonarka. Ya ce na hanyarta, wannan ya haɗa da hanyoyi, hanyar da za ta kai ka wajenka. Haka farfajiya, fina shine farfajiyar wuri. Ashe idan aka yi gida ana buƙatar farfajiya, ba irin gidajen da ake yanzu na zamani ba. Ko yanzu a States, ɗazu-ɗazu na dawo daga Kaduna, gidajen GRA na da sai gani a yanzu an zo an yi gida ya kai biyar, an zo an mammatse, babu wajen shan iska, babu abin. Amma a can da ɗan ɗaki za a yi ɗan kaɗan, ɗan ƙarami, amma ga kataɓeren fili, ko abin nan su kuwa ka so kai cikin filin za ka yi in ka gaji da cikin abin nan. Amma yanzu sai a zo a yi ƙaton gida duk a canye fili, kusan kila 90, 80 to 90% na filin an canye shi da gini. To za mu ga yadda Sayyidina Umar yau shekara 1400 da 'yan kai yadda ya tsara Basara. Kun san Sayyidina Umar Allah ya datar da shi da abubuwa ko? Waton policies na Sayyidina Umar ibn al-Khattab wala sun shimfiɗa hanya da wa'annan ci gaban da ake faɗa, wanda kuma a tarihance shine ya kawo su, ba wanda ya riga shi akan wannan. A wani group ɗinmu na malamai na Afirka nake ganin wani ya zubo da policies ɗin da Sayyidina Umar ya yi, wanda wannan policies ɗin, matakan da ya ɗauka na tafiyar da gwamnati, jama'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tanabbu'i a kansu na cewa mafi dacewa da daidai shine abinda Umar ya ɗauka. To cikin abubuwan da Sayyidina Umar ya yi shine hadda wannan yadda ya tsara birnin Basara tun shekara ta 14 zuwa shekara ta 15 ga hijira. Yanzu muna shekara ta nawa ga hijira?
1445. To tun shekara ta 15 ga hijira Sayyidina Umar ya tsaga garin Basra ƙarƙashin wani da ake ce ma Utbah bin Gazwan. To nan wa qala Abu Hanifa, Abu Hanifa ya ce harimu ardi zar'i ma ba'uda minha wa lam yablughu ma'uha. Wannan easement, abinda kake buƙata na filinka shine abinda yayi nisa, duk faɗin da ya kai, as far as filinka na gona wannan wurin bai kai har zuwa ga rafi ba inda kake samun ruwa. To inda kake samun ruwa ba naka bane. Baka cewa yanzu daga nan har zuwa rafi naka ne. A'a, rafi communal abin nan, common use ake amfani. Babu, akwai abubuwan da su kan mutum bai mallakar su, sai dai ka mallake wannan wa'annan abubuwan zuwa wani ɗan lokaci, ka yi amfani da shi gwargwadon buƙata ka, kamar da Annabi ya gaya ma wani daga cikin sahabban shi, saura ka bar ma juna. Amma ka ce ka mallaki abu kai kaɗai kake da mulkin shi, to ba naka bane, ruwa yana ciki. Wa qala Abu Yusuf, Abu Yusuf ɗalibin Imamu Abu Hanifa yake cewa harimuha man taha ilaihi sautul munadi min hududiha. Wai wannan wurin da ake buƙata shine mutum ya tsaya daga wajenta, wani ya yi magana can, in ba a ji ba, as far as ana jin magana, to duka yana da yancin wannan wurin. Amma Imam al-Mawardi ya yi raddin wannan magana da ta Imamu Abu Hanifa da ta Imamu Abu Yusuf na cewa wai kana da ikon wurin da ka raya har zuwa ga inda ruwa ya kai, daɗa ruwan ƙorama ne, ruwan rafi ne, ruwan rijiya ne. Shi kuma Abu Yusuf ɗalibin Imamu Abu Hanifa yake cewa a'a, za ka tsaya a filinka, as far as wani zai yi magana baka ji shi ba, to daga nan wajen ka ya ƙare. Malai ce wannan ra'ayin yana da gyara. Me gyaran da yake da shi? Gashi ne magana, yace walau kana li hadaini alqawlaini wajhun lamattasalat imaratani wala talasaqat darani. Yace da wannan ra'ayin an ɗauke shi, da ba a taɓa samun gini wane da ginin gidan wane da ginin gidan wane sun haɗu ba. Kun gane? Haka nan a gida biyu ba su taɓa haɗuwa ba. A ce kamar imaratani, gari biyu da aka raya da gidaje biyu, wanda mun ga tun lokacin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ana samun da gidan wannan da gidan wannan ya haɗu. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a wani hadisi cewa kada mutum ya hana maƙwabcin shi ya aza katako ko ice a saman ginin nashi in yana son shi ma ya aza ginin shi. Kun gane? Kamar za ka yi gini, kamar yanzu da ake abin nan, kana son ka haɗa ginin ka da nashi, to kada ka sa katako, kila ka yi kankare ko ka yi wani abu, to kada ka hana shi. To kaga ashe tun lokacin da ana haɗa gida da gida, to wannan magana ta Abu Hanifa da ta Abu Yusuf ɗalibin Abu Hanifa na cewa wai as far as baka kai ga ruwa ba duka filinka ne, ko kuma yadda Abu Yusuf ya ce sai yan inda ba a jin sautinka daga nan farfajiyarka ta ƙare, ya ce wannan ra'ayin ba haka yake ba. Ga ma ƙarin hujja ya kawo Imam Mawardi, ya ce wa ƙadamar sarati sahaba radiyallahu anhum al-basara ala ahadi Umar radiyallahu anhu wa ja'aluha khutatan liqaba'il ahliha. Yace dalilin shi anan ko Sayyidina Umar, sahabbai a lokacin Sayyidina Umar sun tsara garuruwa daban-daban. Kamar lokacin Sayyidina Umar an yi garin birnin Kufa. Da tsohon gari ba a haɗa shi akan haka ba, Kufa ɗin tana nan, Basara tana nan, amma lokacin Sayyidina Umar aka tsara sabon garin Basara da sabon garin Kufa a shekara ta 14 zuwa ta 15. Ya ce yadda suka tsara wannan, suka yi planning ɗin garin, suka yi design ɗin garin, wa ja'alu khutatan liqaba'il ahliha, duk ƙabilolin da suke daban-daban Na garin Basara, kowane aka tsara musu district nasu, shine khutat. Kun san ga Larabawa idan aka ce ƙabila, ƙabila tana iya ɗaukar tribe, tana iya ɗaukar kuma clan. Kai Bahaushe kana da ƙabiloli daban-daban. Cikin Bahaushe, ƙabilun Bahaushe akwai me? Akwai Bakano, akwai Bakatsine, haka ne? Akwai Basakkwace, akwai Bazamfare, akwai Ba'are, akwai Bagobiri, ko ba haka ba? To duka dai waɗannan su ne ƙabiloli abin da suke nufi. To da Sayyidina Umar ya tashi planning ɗin garin, sai district district ya yi, duk kowace ƙabila sai ya yi musu nasu district. Faja'alu arda shari'aha al-a'zam wa huwa mirbaduha 60 zira'an. Sai Sayyidina Umar ya saka titi, main titi na gari, shine ya sa shi zira'i 60 faɗin shi. Jama'a, zira'i 60 kamar how many abin nan, me ake cewa, mita? Wannan babban titi kenan, babban hanya. Ina injiniyoyi da planners? Ai akwai babban hanya ko? Bayan ita sai kuma hanya wadda take shiga cikin unguwanni, haka ne? Sai wadda take shiga cikin gidaje, haka ne? To ita wannan hanyar, ainihin manya-manyan hanyoyi su ake ce mai a engineering. Jama'a, ina engineers? Eh, na san dai suna da suna. Ta wannan ba fagen mu bane, amma dai na san suna da suna. To wannan manya-manyan hanyoyi, Sayyidina Umar ya sanya faɗin su zira'i 60, kuma a the same time su ne wajen da ake aje dawaki. Kun ga ashe a lokacin Sayyidina Umar ba aje dawaki, ya an tsara dawaki irin wanda suke da garge gargen dawaki, kada aje su ma cikin unguwanni, kada aje su cikin gidaje, a waje. Waja'alu arda ma siwahu min ash-shawari'i 20 zira'an. Sai ƙananan tituna kamar irin wannan na wannan Ibrahim Babangidawe, sai ya sanya su faɗin su shine zira'i 20. Waja'alu arda kulli ziqa sab'at azra. Hanya shine ziqa, hanyoyin da suke cikin unguwanni, wanda suke shiga unguwanni, su kuma zira'i 7. Kun gani, tun wancan lokaci, yau shekara 1000 da 'yan kai. Waja'alu wasada kulla khutta. Sayyidina Umar tsakanin wannan district da wannan district sai ya sanya rahaba, wata irin farfajiya, fasihatin, mai faɗi, limarabidi khailihim wa quburi mautahum, domin aje dabbobi wanda su ne dawaki, haka kuma da yin makabara, abin nan makabarta. Kai kan tsakanin wannan district da wannan district sai a haɗa su a yi musu makabarta da wani abu common abu wanda yake suke buƙata. Ku duba wannan basira. Kamar yanzu da modern zamani, a ce kowane district ko tsakanin wannan district ya hana ma makwabcin shi ya haɗa gina shi da tashi, sai yan akwai cutatarwa. In akwai cutatarwa, mutum ya ce haɗa gina ka da tashi, to wannan ka ce ba za ka yadda ba. Amma as far as babu cutatarwa, yana son ya yi bango uku ya ƙaru da bangonka, ka bar shi ya yi, amma ba wai ya shiga gidanka ba. Kun gane ko jama'a ko? To kun ga dai wannan shine malam dan shi nuna muna cewa tun lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ana haɗa gini da gini. Yace wa qadarawa Bashir ibn Ka'ab an Abi Hurairata radiyallahu anhu. Bashir ibn Ka'ab ya ruwaito daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara mishi yarda, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ƙala, ya ce, idza tadara alqawm fi tariqin falyaj'al sab'ata azra. Wannan hadisi na Bashir ibn Ka'ab, Ya zo da lafuzza daban-daban a cikin Sahihul Bukhari, kamar da ya zo a cikin Sahihul Bukhari shafi abin nan a hadisi na 2474. A Sahihu Muslim ya zo hadisi na 1613. Haka Imam Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi, Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi, duka sun rawaito wannan hadisi. Kai kan hadisi ne ingantacce. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutane suka yi saɓani tsakanin boundary nasu, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Wannan lafazin shi ya zo a wannan hadisin da ya kawo, amma ya zo idza ikhtalaftum, ya zo da lafazin idza tashajartum, idan kuka yi saɓani, kuka yi abin nan rikici tsakaninku, tsakanin makwabci da makwabci, to filin da za a ba da tsakani shine sab'ata azra, zira'i 7. Kun gane ko jama'a? Sai kowa a abin nan tsakanin wannan gida da wannan gida sai ka aza abin nan, to zira'i 7 ya kai mita nawa jama'a? Zira'i ya kai, zira'i ba daga nan zuwa nan ba shine cubics ake mai ko? How many meters? Ya kai mita? To guda 7 eh? To shi za a bari na farfajiya ta hanya. Yanzu kun zo kuna rikici, ana son a ba da access road, hanya a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta cikin unguwanni shine me? Shine zira'i 7, wadda tsakanin wannan gidan da wannan gida. Amma in ba ta cikin unguwanni ba ne, wadda ya zamo ta shiga unguwa,